Ake so idan mutum yana yanayi na jinya, ba a zo a yi ta tsoratar da shi, a yi ta ɗaga mai hankali, a yi ta a'a, ta gaya mishi ayyukan alkhairin da ya yi, ayin Allah yadda za a dace. Rahamar Allah mai faɗi ce, yalwar Allah a cikin jin kansa ga bayinsa bayi da misali. Insha Allahu wani Allah mai gafara ne, mai rahama, ko da kuwa mai laifin ne. In Allah yadda Allah zai gafarta maka wannan je jinya, Allah insha Allahu kan zunubi ce. Sai ya samu nutsuwa a zuciyar shi, ya ta fatan alkhairi akan abin da zai samu a gurin Allah madaukakin sarki. Ta iya yiwa wannan ibada ta zamanto mishi dalilin da zai samu tsira a gurin Allah madaukakin sarki. Ibrahim an-Nakhai rahmatullahi alaihi yake cewa kanu yastahibbuna an yulqinu al-'abda mahasin 'amalihi 'inda mautihi likay yuhsina dhanna bi rabbih. Sun kasance a lokacin su sukan tunatar da mutum kyawawan ayyukansa da yake yi lokacin da ya kasance yana gargaran mutuwa, yana jinya, yana dab da mutuwa, to sai a riƙa tunatar da shi mahasin amalihi, kyawawan ayyukansa, saboda ya kyautata wa Allah madaukakin sarki zato. Wani daga cikin Larabawan ƙauye yana cikin ciwo da rashin lafiya wanda take mai tsanani, sai likita ya ce mishi innaka satamut, wannan jinya ta kafa sai dai haƙuri, mun yi duk abin da za mu yi, lafiyan nan fa ba ma sa ran cewa za ta samu, sai dai kawai a zuba wa sarauta Allah ido. Kuma ko a yanzu ma ya a yi ƙoƙarin a iya ƙoƙari likitoci har su yanke tsammani akan abin da suke ganin za su iya yi na taimako, kawai sai dai a zuba wa sarauta Allah ido yanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi. Shikenan da ya faɗa haka sai ya ce ila aina sa'adhab, to idan na mutu ina za ni ne? Sai ya ce da shi ila Allah, zuwa ga Allah ma za ka koma. Sai to menene abin da zai dame ni, menene abin da zai sa mun fargaba, me abin da zai sa ba zan so zuwa ga wanda ba na ganin komai daga gare shi ba sai alkhairi? To ai dan zan koma zuwa gare shi, to alkhairin nan zan tarake ni. Da haka zuciyata, hankalina a kwance ke, na san zuwa ga ma'abocin alkhairi zan je, Allah madaukakin sarki. Irin wannan yanayin shi ake so a samu a zuciyar bawa a irin daidai wannan gurbi din, a irin daidai wannan yanayin. Wani mutumin ƙauye yake cewa ga Ibn Abbas rahmatullahi radiyallahu anhu, man yuhasibu an-nasa yawm al-qiyama, wa zai wa mutane hisabi ranar gobe kiyama? Sai ya ce Allah mana, Allah madaukakin sarki shi zai yi hisabi. Sai ya ce najautu wa rabbul ka'aba, wallahi mun sha mun tsira, ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba. Domin Allah madaukakin sarki mai karamci ne, wanda kuma mai karamci idan ya malaka jin kai yake yi, sannan mai karamci idan ya samu cikakkiyar dama ta yanda zai yi yanda ya ga dama da kai sai ya afuwa. Kuma wallahu akramul akramin, Allah madaukakin sarki shine mafi karamcin masu karamci. Ashe kenan in dai gurin Allah madaukakin sarki aka nufa bayan an mutu, to ashe kenan za a samu abin da ake nema na cewa lallai mutum ya samu kyakkyawan sakamako. Wuri na biyar wanda shine na ƙarshe wanda mutum ya kamata a ce lallai yana kyautatawa Allah zato a cikin wannan yanayi, shine lokacin da mutum ya shiga wani matsi na rayuwa, na ma'isha, an shiga halin talauci, an shiga halin kakanikayi, bashi ya miki kaka gida, al'amura an rasa yanda za a yi, abin da za a kai ka ya gagara. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Wa in Allah madaukakin sarki idan ya shafe ka, ya jarabce ka da abin da yake na cutarwa, abin da yake na matsi, na damuwa, to ba wanda zai yaye maka wannan abin sai shi. Wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan kuma ya so ya aiko maka da abin da yake na alkhairi, to kuma ko me ya ga dama Allah madaukakin sarki yakan wanzar da shi ya aikatar da shi. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Allah madaukakin sarki shine mai isa da buwaya da izza akan bayansa, kuma sannan shine mai hikima, ya san duk abin da zai sa a lokacin da ya dace, a yanayin da ya dace. Da haka ki koma zuwa ga Allah madaukakin sarki ki roka. Wata mata ta kasance uwar marayu, tana da ‘ya'yanta da mijinta ya mutu ya bar su, ba su da komai sai ɗan gida da suke zaune a gefen gidan. Akwai wani ɗan ƙaramin, za mu iya cewa kamar wuri da yake a ɗan kewaye da ‘yar kaba, tana kiwo a cikin wannan gurin na tumaki da awaki da suke da take samu daga nonon su, tana zuwa ta ko dai su ci a cikin su ko su sai da wani abu, da ‘yan tattabarunta da tsuntsaye da take kiwo suna yi musu. Watan wata rana kawai sai aka wayi gari babu wannan tumaki da awaki ga baki ɗaya a cikin wannan guri nasu da suke ajiyewa. Ta shiga tashi hankali, domin wannan shine kadai source ɗin abin da take da shi na ɗaukar nauyin kanta da wannan marayu nata. Ta shiga damuwa, ta yi kuka, ta zo ta zauna take ta addu'a, tana roƙon Allah madaukakin sarki. Ƴaƴayen nan ca suke, yanzu mama to da me za mu ci gaba da cin abinci? Da me za mu yau, da me za mu ci abinci? Ce ku je kicin, akwai guntun biredi.
Da muka ajiye, ko mu ce gurasa tun da Laraba ne, akwai guntun khubz da jubna, ku ɗauko ku ci. Na wannan rana ya ƙare, daga wannan ba su da abin da za su ci. Yaran nan suna ta damunta, su ce ku zauna ku yi ta roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya kawo mana mafita, la haula wala quwwata illa billah. Har yamma, har dare, ɗaya daga cikin yaran ya zo ce mata, ni dai wannan addu'a tun safe kika samu muna ta yi, muna ta addu'a, kuma yanzu muka sauƙi ba. Ta ce muna roƙon wanda yake majiyin roƙon bayansa ne, kuma ba zai kunyata mu ba, zai tozarta mu ba. A daidai cikin wannan daren tana zaune sai ta ji ana buga mata ƙofar gidanta. Tana fitowa kawai sai ta ga wani mutum tsaye da wannan awaki nata da tsuntsaye nata ya da mata da su. Sai ta ce mishi, daga ina? Sai ya ce, ɗan uwana ne ya zo yi muku sata jiya da daddare, ya tafi, kuma yanzu shi ma Allah ya jarabce shi da ciwo, yana can a kwance, yana cikin tashin hankalin wannan nauyin da ya ɗauka, kar Allah ya ɗauki rayuwarsa yana cikin wannan, shine ya mun kwatancen inda ya sato wannan kayan, ya ce in dawo da shi. Waye ya dawo mata da wannan kayan? Allah Maɗaukakin Sarki, lokacin da cike cikin tsanani na tashin hankali. Da haka duk yanayin da kika shiga, ki koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yanayi na lokaci ba zai bada dama in wasu a fakara ta gaba ba da nake so in yi magana a kanta, amma alamomi da mutum zai gane cewa lallai yana kyautatawa Allah Maɗaukakin Sarki zato. Daga cikin manyan alamomi shine mutum ya kasance yana da wata buƙata ko addu'a da yake yi a gurin Allah Maɗaukakin kuma ya daina yin wannan addu'a, ya ci gaba da nacewa da dagewa. Wannan tana cikin manyan alamomi da mutum zai gane lallai yana kyautata Allah Maɗaukakin Sarki zato. Daga cikin alamomi shine mutum lallai ya ji cewa har kullum idan ana maganan sunayen Allah Maɗaukakin Sarki da siffofinsa wanda yake ya kaɗaita da su, to ya ji yana ƙara samun nutsuwa da waɗannan bayanai da ake ji, yana ƙara samun kwanciyar hankali, yana ƙara kwaɗaituwa da cewa ya san waye Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma daga cikin alamomi na kyautatawa Allah zato shine mutum ya yi riƙo da hanyar gaskiya. In an ce ka kyautata zato, ba ana nufin ka miƙe ƙafa kai ta tsiya ta ko ba, ki ta rashin arziki kuma ki ce wai kina sa rai da rahamar Allah. A'a, ki aikata alkhairi, ki fatan samun sakamakon alkhairin da Allah Maɗaukakin Sarki ya alƙawaranta wa bayinsa masu aikata alkhairi. Wannan shine kyautatawa Allah Maɗaukakin Sarki zato. Daga ciki akwai ki samu yaƙini a zuciyarki, duk yanda rayuwarki za ta yi kunci, duk yanda za ki shiga matsala, cewa mafita tana a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ba zai hana ki wannan mafita ba. Daga ciki wanda kuma yana cikin mafiya girma shine duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko miki, to ki karɓa hannu biyu, ki samu nutsuwa akan wannan. Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, madalla da al'amarin mumini, abin mamaki ga al'amarin mumini, duk al'amarinsa alkhairi ne. Idan abin da ya same shi wanda yake na samun damuwa ne, na samun kunci ne, na tuwa ne, ma'ana abin da mutum zai iya jin zafi ko ciwo a jikinsa, zai yi haƙuri. Fa sabara fa kana khairan lahu, sai ya haƙuri kuma wannan al'amari sai ya zamanto mishi alkhairi. Idan kuma abin farin ciki ne shi ma ya zo ya same shi, zai yi farin ciki kuma zai yi munna da wannan abu, kuma zai sanya wannan ni'ima ta hanyar neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shi ma sai ya zamanto mishi alkhairi a gare shi. Wannan shine halin mumini. Duk a yanayin da kike ciki, to ki karɓi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko miki. Wannan shi ma alama ce ta cewa lallai kina kyautatawa Allah Maɗaukakin Sarki zato. Ƴan uwa masu alkhairi, dole ya sa dole in gintsi a nan. Abin da dai nake yi mana fata shine Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da irin waɗannan kyawawan ibadu a cikin rayuwarmu da al'amuranmu na yau da gobe. Har kullum ki kyautata wa Allah Maɗaukakin Sarki zato a duk yanayin da kike ciki, a duk halin da kika faɗa, a duk matsin da kike ciki, a komai na rayuwarki. Saghiratan wa kabira, kar ki ce sai a manyan al'amura ne. Yanzu kin ji an ce mawatin yuta'akkadu biha husnul dhanni billah, ki ɗauka sai a wannan yanayin kaɗai. A'a, komai na rayuwarki in zaki ki jingina al'amuranki ga Allah, ki cikakken tawakkali ga Allah, ki roƙa gare sa, ki kyautata zato, ki ci gaba da al'amarin rayuwarki, sai ki ga kin rayu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Duk abin da ya zo miki kin karɓe shi hannu biyu, domin kin yi riko da sababi kuma kina kyautata wa Allah Maɗaukakin Sarki zato. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka tsarkaka, abin da na faɗa na daidai a wannan zama, Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon amfana da shi baki ɗaya. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mun kuma ya nusar da mu wannan kuskure tawa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.